Saboda ya ce faƙulu, kuma ba a samu abin da ya nuna cewa mustahabbi ba ne, don haka asalinsa yana nan akan wajibi ne. An gane ko? Ba kar ka bari ana kiran sallah baka amsa ba. Abinda malamai suka tattauna a nan shine a wani kiran sallan, kiran sallah na ladanin masallacin kusa da kai ko na duka ladanan nan kowa ma sai ka amsa. Sannan har da wanda ka ji a gidan rediyo shi ma har da shi, har da wanda yake cikin wayarka wanda yake maka alam shi ma duk har da shi, wanne ne a ciki? Malamai suka ce wato za ka yi amfani da wanda za ka yi sallah a cikin ladanin wanda za ka yi sallah a wuri. An fahimta? Amma suka ce idan kana son lada wanda ya zama wajibin kenan, alal aƙalli a samu guda. Kamar yadda yake hukuncin idan nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah, idan an yi kiran sallan juma'a ku bar kasuwanci ku rufe shago ku je masallaci. To ni kiran sallah akwai wanda suke sallah 12, akwai wanda suke sallah ƙarfe 1, akwai wanda suke ƙarfe 2. A wanne ne? Kai ba za ka yi sallah ba sai ƙarfe 2. Kuma idan tun ana kiran sallah, kowane kiran sallah kawai ka rufe, in ka rufe a na 12 za ka yi awa 2 kenan kana jira, ba kasuwa ba sallah, wanda za ka yi? Sai suka ce ka yi la'akari da masallacin wanda za ka yi sallah a ciki. An fahimta? Saboda Allah bai saukar da hukuncinsa don ya kawo takuri ko matsi ga mutane. Hikimar ita ce kai kiran sallan ya sa ka je sallah, kai kuma ba sallah za ka je ba ko ka rufe yanzu, saboda ba yanzu za a yi sallah ba masallacin ku. An gane? To haka ne shi ma wannan. Amma waɗansu malamai suna ganin shi a zahirinsa. Waɗansu malamai suna ganin shi a zahirinsa. Ina tuna malamin mu Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ji kansa, yana cewa akwai wani malamin su da a Madina, in aka zo kiran sallan azahar shi kan ma ba sa samun daman da za a yi wani karatu mai yawa. Ana fara sai aka fara kiran sallah sai ya daga kansa haka sai ya fara. Ana gama yana ta amsa, wancan ma ya fara yana ta amsa, wancan ma shikenan har a cinye darasin. Ya ce umarnin manzon Allah nake bi yafi akan darasin ku. To kaga abin da yafi zahiri shine in dai na wajibci ne to masallacin wanda za ka yi sallah in kai guda ɗaya ya wadatar. Sa'annan kuma hadisin da ya ce mithla ma yaqulu, kwatankwacin abin da yake cewa. Malamin mu Sheikh Abdul Karim Al-Khudair yake cewa kamar yaya mithla, wani irin mithliya ce, irin yadda yake yi in ya rera kai ma sai ka rera, ko kuma in ya ce hayya ala sala kai kuma ka ce hayya ala sala, ko kai ma ka yi irin haka, shine mithla. Ala gafata wanne ya kamata? Mithla ma yaqulu bi ma'ana abin da yake faɗa wajen lafazin, ba kaifiyan yanda ya faɗa ba. An fahimta? Sannan malamai suka yi saɓani cewa mithla ma ya ƙulu a ko'ina, sai aka je kan hadisin Umar ɗan Khattab, mu je gaba da shi sai mu haɗa da shi, da ya cewa Allahu akbar Allahu akbar ka faɗa, ai kun ga an ji mithla ma ya ƙulu. To amma da ya zo hayya ala salah, shi kuma sai ya ce me? La haula wala quwwata. Wannan mithla ma ya ƙulu ne? To ya za ka yi ka haɗa su guda biyu? Ya ce a ce mithla ma yaqulu, nan kuma sai aka ce la haula wala quwwata illa billah. Sai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haka, amma wato yayi istithna'in banda hayya ala sala da hayya ala fala, su kan za a ce la haula wala quwwata illa billah. Ana fahimta? Su ba mithla ma yaqulu za a ce ba. Me dalili? Malamai suka ce akwai hikima. Allahu akbar Allahu akbar labari ake bayarwa na tabbas, kai kuma kana ƙara shaida ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasul, duk haka da la ilaha illallah na ƙarshe. Amma hayya ala sala wannan umarni ne, ana kira ne, ana ce ku zo sallah. To kuma kai ake kira, kai kuma ka kirawa. In ka je ce hayya ala sala, kai ma ka ce hayya ala sala, ai ba ai an yi ba ai ba. To suka ce sai ya zama munasabar ita ce ya ce hayya ala sala, kai kuma ka ce na amsa la haula wala quwwata illa billah, ba da ƙarfi ba, ba da wayo ba, ba da dabara ba, sai da ikon Allah. Allah ne kawai ya yarda har na samu damar da zan amsa. Allah ba don ƙarfi na ba, ba don wayo na ba, Allah ka bani dama in amsa kenan. An fahimta? Waɗansu malamai suka ce, malaman Shafi'iyya suka ce ka haɗa duka biyu. Al-Imam an-Nawawi ya ce me zai hana ka haɗa wancan am ɗin da wannan khas ɗin? Shine saɓanin malaman usul fiqi cewa idan am ya zama makhsus, shin am ɗin ya daina aiki ko kuma duka biyu za su yi aiki? Ya ce faqulu mithla ma yaqulu, sai nan kuma sai ya ce a ce la haula wala quwwata illa billah. Kenan yanzu an zo la haula wala quwwata illa billah, an ajiye hadisin faqulu Misla ma ya qulu in an zo hayya ala salah, sai ce ka hada wal jam'u aula min at-tarjih. Don haka yake ce hayya ala salah, la hawla wala quwwata illa billah, hayya ala falah, la hawla wala quwwata illa billah. In zaka iya kai haka. Sannan malamai suka tattauna akan as-salatu khairun minan nawm, shi kuma ya za a amsa? An ce as-salatu khairun minan nawm, sai ka ce me? Wasu malamai suka ce shi ma ka ce la haula wala la quwwata illa billah, don tafiyan su ɗaya ne da hayya ala salah, hayya ala falah. Saboda an ce maka ka zo sallah, sai ka sake magana akan sallah, to sai ka kai kuma sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Amma waɗansu malamai suka ce a'a, annabi sallallahu alaihi wasallama ya san akwai as-salatu khairun minan nawm a sallah, a kiran sallah, amma ya ce in ana kiran sallah ku faɗi abin da ladan yake faɗa, amma in ya ce hayya ala salah da hayya ala falah ku ce la haula wala quwwata illa billah, bai yi magana akan as-salatu khairun minan nawm ba. Tunda ya shiru akan as-salatu khairun minan nawm, hukuncin as-salatu khairun minan nawm ya koma kan Allahu akbar Allahu akbar, kai ma ka amsa, ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka amsa, ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma ka amsa. In ya zo ya ce as-salatu khairun minan nawm, kai ma ka ce as-salatu khairun minan nawm. An fahimta? Wannan ya fi rinjaye. Sannan wannan hadisi yana nuna mana, ko waɗannan hadisan dukkansu suna nuna wato yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da ceto. Ɗaya daga cikin wato darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine bashi ceto a ranar kiyama. Shi yasa ce hallat lahu shafa'a ko hallat lahu shafa'ati. A wani wuri hallat alaihi shafa'a, wannan hallat lahu duk ma'anar ɗaya ce. Zai samu cetona, cetona zai sauka a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ceto da Allah ya bashi, akwai waɗanda ya keɓe shi nashi shi kaɗai, akwai kuma wanda ya haɗa shi tare da waɗansu. Duk inda wani zai ceto manzon Allah ma zai samu, shi kuma zai samu inda wasu ba za su samu ba. Waɗanda zai samu shi kaɗai ba wanda za a ba wa guda biyu ne, shi da shafa'atul uzma da kuma shafa'atuhu li ammihi Abi Talib. Wannan shi kaɗai za a bashi. Za a bashi na dukkan mutanen duniya za su ci albarkacinsa, ya tashi ya ce wa Ubangiji, ina roƙon ai wa mutane hisabi. Sai Allah ya ce an yadda za a yi. Ba wanda ya isa wa Allah magana a ranar kiyama kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin. To wannan shine fassarar da wasu malamai suka yi wa asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sa'annan kuma sai kuma ya roƙi Allah akan baffansa, Allah bai bashi ba. To sai ranar kiyama sai Allah ya ce to je ka cece shi saboda a rage masa, saboda tausayin da kake da shi gare shi. Ni na riga na haramta aljanna wa duk wanda ba musulmi ba, shi kuma ba musulmi ba ne, haka ba zai shiga aljanna ba, amma zan rage masa wutar, zai zama mafi sauƙin ƴan wuta gaba ɗaya. Haka shi ba za a tsoma shi a cikinta ba, takalmi kawai za a bashi ya sa, yana waje. Ai ai sa'a. To amma saboda bala'in wuta ba ta da tausayi, la tubqi wa la tadhar, ba ta sauƙi kuma ba ta bari. Don haka a hakan za ta rinka ƙona ƙafarsa, zafin kuma ba zai tsaya a iya ƙafar ba har gangan jikin, har sai ya je kansa yana tafarfasa ƙwaƙwalwarsa. Amma shine mafi sauƙi, mafi arhan ƴan wuta. Allah ka tsare mu da wuta. Sannan waɗannan hadisai suna nuna wannan addu'ar ita ce addu'ar da ake yi idan an yi kiran sallah. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'ata. Karka ƙara, innaka la tukhliful mi'ad, kar ka faɗa ba wanda ya saka. An ce bai inganta ba. An fahimta? Sannan kuma duk wani abin da ya canza lafazin Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati Muhammadan alwasilata wal fadila wad darajati rafi'a, duk wannan kar ka ƙara shi. Abin da ya zo a nan a cikin Bukhari nan ya ishe ka, gashi ya fi sauƙi ma. An fahimta ko? Sannan kuma yana daga cikin abin da wannan ke nuna mana shine wato idan mutum ya zo waɗannan addu'o'i da ake yi na bayan kiran sallah, to.
To mutum zai iya yin su a kowane yanayi. Za ka iya a tsaye, tunda ba a sa ka cewa wai kamar ladan ya gama, shi ba sai iya yi nashi. Kana iya tsugune, kana iya a kowane yanayi, ba kuma dole sai kana da tsarki ko kayi wani abin nan ba. An fahimta? Sannan kuma wannan hadisan sun nuna mana ashe akwai wani matsayi a aljanna na ƙololuwa, shine alwasila. Kusan ita aljanna wato tana da ƙofofi guda 8, tana da darajoji kuma guda 100. An gane? Daraja, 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 level, level, level da za a iya promotion wa mutum a ta kai shi gaba har zuwa daraja 100. To in ka ƙure can ƙarshen aljanna, darajar da tafi kowace sama ita ce Firdaus. Kun gane ko? Ita Firdaus ita ce ta yi rufi masauran aljanna gaba ɗaya. Ko ina sai an haura can sama aje inda Firdaus take. To ita kuma Firdaus rufinta shine al'arshin Allah. An fahimta? Rufinta shine al'arshin Allah. To a cikin Firdaus ɗin kuma akwai wani wuri a tsakiya a can sama, wanda shi kuma shine ƙololuwan ita Firdaus ɗin. Amma gidan mutum ɗaya ne. La ilaha illallah. Manzon Allah ya yi nisa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ina fata ku ji sauƙin kai irin nasa, ya ce ku roƙa mun Allah. Yanzu in bai san ya cancanta ba zai ma ce, zai ma sa sunansa a ciki. Wato darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wuce duk yanda mutum yake tsammani wallahi a ranar kiyama. Shi yasa muke yawan cewa kar ka bari a yi hidimar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar kiyama ba kai a ciki. Kar ka bari ranar da matsayinsa zai bayyana a zo lokacin da asa an ya ba'athaka rabbuka maqaman mahmuda baka cikin layin waɗanda suke tare da shi. Waɗansu riwayoyi sun nuna, duk da cewa malamai suna magana a kansu wajen inganci ko rashin inganci, ko da bai inganta ba yana nuna matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce duk yanda kake tsammani. Shine cewa Allah madaukakin sarki don ya nuna wa mutane darajar manzan Allah, Allah zai ɗaga shi ya ajiye shi akan al'arshi kusa da shi. Wannan matsayin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da wannan hadisin bai inganta ba, zai sa ka gane darajarsa ta wuce duk iya lissafinka a ranar kiyama. Shi sa kar ka bari a je ranar kiyama wannan ceton da ya ce zai yi ya zama ba kai a ciki. Ya za ka yi kai securing candidacy, kai securing vacancy a ce har da kai a ciki? Shine ka ce la ilaha illallah, ka ce Muhammadu Rasulullah, ya zama da gaske kake. Ka kiyaye kalmar shahada, ya zama tauhidinka min kalbihi, daga zuciyarka da gaske ne, kar kai shirka da Allah. Sannan ka tsarkake Muhammadu Rasulullah, ka girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In aka ce ya ce, ka gabatar da shi akan kowa, kuma ka rinka ji zaka iya take wuyan kowa a madadinsa. Kuma ka rinka jin cewa kowane mutum mai girma, gwargwadon yanda ya bi shi da girmansa ya karu a wurinka, gwargwadon yanda ya saki layi, gwargwadon yanda za ka yi nesa da shi ko shi waye. Kuma duk wanda kake so ya zama zai kama hannunka ya kai ka inda yake ne ta hanyar ya ce maka ga abin da mai gida ya ce ka bi, ba wai shi ya ce ba, a'a, ba wani mutum mai darajar kansa da kansa da darajar za ta sa ta kai shi gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta hanyar bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk malaminka da ka riƙe, yaya kaga yana kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama a maganarsa da aikinsa. Na fata ana fahimta. Ba wanda ya san haƙiƙanin ƙaunar mutum a cikin zuciya, ballantana ka ce ina son saboda yana ƙaunar manzan Allah, ya ka sani a zuciyarsa ban gani ba. Zahiri ake aiki da shi. Ya ka gani shi, ya aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ya shi ma yake a zahiri. Ya aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aiki, yake addini, yake ibada, yake kaza, shi ma irin haka yake yi, to wannan sai ka riƙe shi. Sannan ya manzon Allah yake magana, me yake faɗa, shi ma irin sa yake faɗa, to wannan sai ka riƙe shi. Wannan da yardar Allah shi zai kai ka gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma har ya zama wannan abubuwan na ranar kiyama a yi da kai. Allah ka sa da rabonmu a ciki. Haka waɗannan hadisai duka kwaɗaitarwa ne a gare mu akan mu kula da su.
Hadisi na ƙarshe dama bai da alaƙa da waɗannan, zamu jinkirta shi sai mun zo karanta babi na gaba. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.